أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Jama'a, saurara, za a fara program. Muna godiya ga Allah mai kowa mai komai da ya kawo a wannan jiha, a wannan gari, a wannan rana, a wannan wata na wannan babban wali na duniya baki ɗaya, Maulana Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Ana roƙon kowa da kowa ya saurara, za a fara taro kamar yadda aka shirya. Babban limamin masallacin Juma'a a wannan gari zai buɗe mana taro da addu'a.
محمد رسول الله، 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 محمد رسول الله. Isasshen Allah.
Ɗan da suke sama, muna jiran addu'a domin a buɗe wannan taro mai tarin albarka. Muna intizarin karɓar addu'a daga nan sama da wannan.
Rasulullah, ƙara saka mu a cikin arzikin manzo Allah. Muna godiya Annabi Muhammad. Ya ƙara wa Annabi daraja. Muna godiya manzo Allah. Ba Aminatu dan Abdullahi. Muhammadu Rasulullah. Muhammadu dan Abdullahi.
Amin. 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 Amin.
Sai kasa, sai kasa, ba su sai kasa.
Alhamdulillah.
Jama'a, billahi billahi, duk wanda ke sama nan ya sauka. Duk wanda ke saman nan ya sauka.
Aka magana addu'ar barnamaji na gaba a bawa mai magana na gaba.
Kaje, kaje ka. A ni ban zuwa. Gyara, gyara, gyara. Kai ka mace ni.
Malam da Hadi Balarabe zai yi jawabin mara. Muna buƙatar sani zai yiwu.
Dan gyara. Dan juya, dan hito za mu ɗaukai. Dan hitowa za ka za mu ɗaukai.
عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره.
العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا على هذا المهادر ولطالة في بالظبط. Mai girma gwamnan jihar Katsina,
Kana gani? Kana gani?
PhD CON, mai girma Khalifan Tijjaniya, babban Khalifan Tijjaniya, kuma babban Khalifan Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu anhu, Sheikh Mahi Hussein Sheikh Inyas.
Yawa, yawa. Yayi, yayi.
Sakataren gwamnatin jihar Katsina, ainihin sarakuna a wannan wuri, shehunai, malamai da ainihin limamai da alarammomi da 'yan uwana almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Domin yin maraba da duk kowa da kowa da Allah ya sa a wannan wuri, tare da godiyar cewa Allah ya ba mu iko ya ara mana rayuwa kamar yadda ya tsara wannan maulidi, Allah ya yi lokaci ya yi a wannan wuri. Muna godiya ga kowa da kowa wanda ya samu
Hannunka, yawa. Hannunka na shigan mamu ne.
Da kuma makon Shehu da aka yi sati guda ana ƙaddamarwa, tare da fatar Allah ya mai da kowa da kowa gidansu lafiya, tare da fatar cewa abin da ake samu a irin wannan mazauni na maulidin ƙasa da ake yi kowace shekara, Allah ya sanya kowa ya samu ainihin ladan da ake samu a cikin irin wannan zama. A nan zan ce Allah ya sa mu ci taron nan lafiya, mu tashi lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mun saurari jawabin maraba daga shugaban wannan taro na wannan jiha. Yanzu kuma za mu kira shugaban majama'u na ƙasa kuma kwamishina na Religious Affairs na jihar Kano, shi ma domin ya gabatar da nashi jawabi. Akaramakallahu, bismillah.
A'a, yayi, yayi, ya tsaya inda suke kawai.
Wurin inda yake kawai ba sai.
Eh, ku ɗan yi mamu baya saboda kyamara kaɗan. Yawa, yayi haka, thank you. Yawa. Ji, ɗan yi ta su ɗauka da kyamara, ɗan yi ta shot ɗin, ya haƙuri.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mai girma Khalifa Sheikh Muhammadu Mahi Sheikh Ibrahim Inyass.
Kana samu?
Wanda ya samu wakilci mai girma na ɗan Maulana Sheikh Ibrahim Inyass a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Muhammadu Gaisu Inyass, mai girma mai masaukin baƙi, gwamna na jihar Katsina, His Excellency Dikko Radda, mai martaba Sarkin Kano, Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, mataimakin gwamna na wannan jihar tamu mai albarka, Sauran yayin Shehu Ibrahim, Shehu Muhammadu Sahabu Yas, Shehu Abdulmalik Yas, da Shehu Sirajuddin Yas, da Sayyida Aisha Shehu Ibrahim Yas tare da ƙannenta mata wanda duk suna nan tare da mu, sauran jikoki Shehu Ibrahim Yas da suke nan masu nan da yawa, sauran manya-manyan shehunanmu da suka zo daga kowace sassa ta wannan ƙasa da ma ƙasashen waje, manya-manyan muƙaddamai, shugabannin ƙungiyoyi, limamai, zakirai, muridai, ‘yan uwana, mataimakin shugaban ƙungiya Majma'u Abbas, Sheikh Aliyu Gali da sauran ‘yan Majma'u. Muna sallama irin ta musulunci a wannan rana mai albarka. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na farko muna godiya wa Allah da ya ƙara tara mu yau shekara ta 40 kenan muna wannan taro saboda nuna soyayya ga Maulana Shehu Ibrahim Nyass. Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya biya mana dukkanin bukatunmu da muka zo da shi, wanda suka zo daga kusa da nesa, Allah ya maida mu gidajen mu lafiya. Muna addu'a ƙasarmu Najeriya, Allah ya zauna da ita lafiya.
Amin.
Jihar mu ta Katsina, Allah ya zauna da ita.
Amin.
Arewacin Najeriya gaba ɗaya, Allah ya zauna da mu lafiya.
Amin.
Wannan shi ne maƙasudin wannan taro na wannan shekara. Mun zo mu yi wa ƙasar mu addu'a ta zauna lafiya. Muna gode wa Khalifa Shehu Ibrahim da bai ji daɗi a jikin shi ba, ya turo ƙarin shi. Muna masa addu'a Allah ya ƙara masa lafiya, ya sa na shekara mai zuwa tare da shi za mu yi.
Amin. Amin.
Muna gode wa mai girma gwamna na wannan jiha wanda ya karɓi baƙunci wannan gagarumin taro, wanda kuma da aka ga mai za a yi taron nan ya tashi kai tsaye, ya sa idon shi, ya ba da duk abin da zai bayar saboda a yi wannan taro. Allah ya saka masa da alkhairi. Muna yi masa addu'a Allah ya ƙara mai ƙarfin riƙe ragamar wannan jiha kuma ya maimaita masa albarkacin Shehu Ibrahim.
Amin.
Ba za mu tsawaita magana ba, ɗan uwana ba duk an fara fita ko rana gaji, amma mu muna nan daram don ba ma gajiya da Shehu Ibrahim. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Mai da kowa gida lafiya.
Amin.
Allah ya biya mana buƙatunmu.
Amin.
Allah ya sa da Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani da manzon alaihi wasallam.
Sallallahu
Amin.
Alaikum wa rahmatullahi.
Alhamdulillah, mun saurari jawabin shugaban majama'u kuma kwamishina na kula da harkokin addinai kuma jika ga maulanmu Sheikh Ibrahim Inyass. A yanzu za mu kira khalifa na maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Alhaji Ibrahim, a wannan wuri domin ya gabatar da jawabinsa.
Akramakallahu, bismillah.
A'a. Yawa, ya tsaya ne, tsaya ne. A'a, malam. Ji, ji, ji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
A kirarin Inyas.
وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kawo mu ɗan jawabi mu takaitacce, muna kira a yi wa shehinmu fida'u Fatiha marra ɗaya, salatul Fati 10, kullu 11. Allah ya saka masa da alheri. Allah ya saka masa alheri. Wannan duk irin alherin su ne da wahalar da suka sha wajen da wannan bai da Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Alhamdulillah, muna godiya da girma gwamna Da karanci da kai mana, Allah ya saka maka da alheri. Don muna ga isar da godiyar mu har yanzu, muna maraba da manyan bakin mu na wanda suka zo daga Senegal, musamman Sheikh Muhammadu Kurai wanda ya wakilci Maulan mu Halifa, wanda mun je mu ɗauko shi amma jikinsa ya nauyi, amma ya ce Allah ya mana albarka. Allah ya ce muna tare da Allah, mu riƙe Allah. A cikin yayan shehu da suka zo, muna maraban da su, akwai Sheikh Tuhami, da Sheikh Abdul Malik, da Sheikh Siraj, a yayan shehu, Allah ya saka musu da alheri. Da sauran mata wanda suka zo, Allah ya saka musu da alheri. Akwai jikokin Shehu Ibrahim da suka zo da su, wanda Halifa suka haɗa mu da su, akwai Bayi da Sheikh Ibrahim ɗan Shehu Abdullahi Yas, akwai ɗan uwansa Sheikh Ahmad ɗan Abdullahi, Sheikh Abdullahi Yas, akwai Sheikh Mustapha ɗan Halifa na biyu Sheikh Ahmad Dam, wanda ya wakilci dukkan jama'a su. Muna tare da Sheikh Mustapha ɗan Halifa Shehu Muhammadu Mahi, wanda ya haɗa mu da su, akwai Sheikh Nasir, Sheikh Ibrahim, Sheikh Nasir, da bakin da suka zo daga Murtaniya, musamman bayan Sheikh Alhaji Sheikh Muhammad Al-Misri, akwai Jami'in wanda ya zo daga wajen Sheikh Taha, cikin manyan a khalifofin Shehu Tijjani da suke nan Murtaniya. Allah ya saka musu da alheri. Muna da dukkan manyan mutanen da suka zo, Allah ya saka musu da alheri. Muke cikin baki na jiwon yaya. Insha Allah muna kuma maraba da mai martaba sarki, babban yayan mu, shugaban mu, Allah ya saka masa da alheri da irin taimakon da yake shi ma wajen irin wannan taimako da yake da wannan tafiya da zahiri da babu, Allah ya saka masa da alheri. Da duk wanda suke taimakawa cikin wannan da sauran ƙungiyoyin mu na Tijjaniya, su Tijjani, su Majmau, wanda suke ƙoƙarin irin wannan abu, Allah ya saka masa da alheri. Jama'a, wannan shi ne abin da Allah yake so. Bayan Allah, kun taso saboda Allah, kun zo saboda Allah, saboda girmama wannan hadara ta Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, Allah ya saka muku da alheri. Muna roƙon Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Gwamnan jihar Katsina, Allah ya saka masa da alheri. Wannan cikin kwana kaɗan ya samu labari. A cikin sati 2 ya samu wannan labari, ya zo masa wasiƙa. Amma haka da kansa ya shirya duk abin da ya, Allah ya saka masa da alheri. Allah ya ƙara mana irin su, Allah ya ƙara mana irin su. Da kuma addu'a da za mu yi wa Katsina musamman, muna taya gwamna murna. Wannan bayan Allah da Allah ya haɗa mu da su, insha Allah Allah zai kawo zaman lafiya a nan Katsina kuma da sauran ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Shugabannin mu, Allah ya saka musu da alheri. Shugaban ƙasa, gwamna ya nemi shugaban ƙasa a yi wa shugaban ƙasa shi ma addu'a, Allah ya taimake shi cikin lamuransa. Allah ya taimake mu, Allah ya maimaita mana, Allah ya ba mu abin da ke ga addu'a. Fatiha da salatul Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله.
Ya kace? Okay, to ya an ce ma to.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Eh.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Sayyidina Muhammadu Rasulullahi alaihi salam. Yanzu kuma za a gabatar da addu'a ta musamman wanda Maulana Sayyid Aliyu ibn Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi zai jagoranta. Kuma mai jan baki ga maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Sannan kuma muna duk idan ya karanta kowa da kowa ya ansa.
Malam Mai, kun ɗan yi mun baya masu kyamaroro Yawa haka, yawa haka.
Shehu, A matsayinmu na kwamishina na kula da harkokin addinai, mai girma gwamna ya yi duk abin da zai kan maganar tsaro, amma ya fi ƙarshen tika tika.
Ya yi haka. Addu'a.
Al'amarin nan hannun Allah yake, kuma manzon Allah ya ce, Suratul Yasin tana duk abin da aka yi tana domin ta. Ruwan zango yana maganin kwanto. Muna roƙon sai ya biya ya karanta mana Suratul Yasin, kuma kowa ya ansa. Akramakallahu, bismillah.
Dahiru Bauchi. Insha Allah za mu karanta Suratu Yasin da niyyar dukkan wasu bala'o'i da yake Najeriya Allah ya yi.
Amin.
Muna tawassuli da wannan zama. Allah muna roƙonka, shugabanninmu Allah ka musu jagoranci. Allah ka ba su daman kawo mana alheri, ka ba su daman kora mana da sharri. Allah ka mai da su ala na taimakon addininka. Allah ka mai da su ala na taimakon addininka. Allah ka mai da su ala na taimakon addininka. Dukkan a yi wannan niyya da niyyar dukkan masibu da wanda muka sani da wanda mu sani ba, duka Allah ya yaye mana. Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. وقل واتبع أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم لئن بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني إليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إني يريدني الرحمن بضر لا تغني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما من جند من السماء وما كان إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم
إنا
العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ولئن كلما جاء ينقرون. وآية أحيينا وأخرجنا دابة وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب فيها من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي
إلا لم تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذرياتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله فإن نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون. إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنفقوا من يشاء الله وقال إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون ولا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا يجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة يومئذ هم فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا تعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لتنذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها ولهم وبما يأكلون ولهم ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم لا يستطيعون نصرهم وهم لا ينصرون. ولا يحزنك قولهم
إن الله
يسرون وما يعلنون. أولو يرى الإنسان
الذين
خصيم مبين. وما ولا ونسي خلقه قال من يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم.
إن الذين
جعل لكم من الشجر أخضر فإذا أنتم توقدون. وليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. Lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar Najeriya. Allah ya jihar Katsina, Allah ka tsaya musu. Allah dukkan bala'i Allah ka yaye. Da girma gwamna da ya tara mu a nan ya ɗauki baƙwancin mu saboda kimanta addu'a ya sa mu nan, Allah ka biya masa buƙatunsa, Allah ka ba shi jagorancin wannan gari yadda ya kamata da sauran jihohin Najeriya gaba ɗaya, musamman ma Bauchi da sauran garuruwa gaba ɗaya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya dukkan bala'i. Allah mu tafi abin da muka yi muka jawo kanmu. Kana cewa ana cewa وما أصابكم من مصيبة بما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka yaye mana. Ba dan hali maka dumin manzon ka sallallahu alaihi wasallam. Da bayan ka nagar gari irin wannan mutane Allah ba dan hali ba, Allah ka yaye mana. Allah ba mu da kowa sai kai. Kuma kiran mu Allah ka san su da cikin waje. Allah ka wani magani. Allah ba mai bayarwa sai kai, ba mai shi sai kai. Allah kai muka dogara da kai. Allah ka gyara mu yadda kake so. Allah ka gyara mu kai baka ba mu ikon biya abin da kake so ba wanda zai iya ba mu.
Ka ba mu iko mu yadda kake so. Allah ka ba mu iko mu yadda kake so. Allah ka ba mu iko mu yadda kake so. Fatiha da salam fatiha uku.
Wannan da wancan ba ɗaya bane.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبق ولا ولا هادي إلى صراطك ولا آله قدر العظيم. سبحان وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna roƙon Allah ya amsa wannan addu'o'i da aka yi. Allah ka ba mu zaman lafiya a jihar Katsina, ka ba mu zaman lafiya a arewacin Najeriya, ka ba mu lafiya a Najeriya da duniyar musulunci baki ɗaya. Yanzu sai jawabi mai martaba Khalifa Tijjaniya Sheikh Muhammad Sanusi na biyu.
Abu Yazid, take cover. Abu Yazid. Kaka shigo mu dan Allah, za a ɗauke mara, mun gode.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
Allahu Akbar.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، mai girma gwamnan jihar Katsina, mai girma mataimakin gwamna da manyan ma'aikatan gwamnati, mai girma baƙonmu, shugabanmu Khalifa Sheikh Muhammad Mahi Inyas, wanda ya samu wakilcin ɗan uwansa Sayyidi Muhammad Quraish Inyas da sauran 'yan uwa maza da mata, masu girma shehunanmu, muƙaddamai, Khalifan Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Ibrahim Dahiru Bauchi. Muna farawa da tunawa da magabata da roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya lulluɓe su da rahamarsa. A cikin su Maulanmu Lisanul Faida Sheikh Dahiru Usman Bauchi da Sheikh Dahiru Abubakar Kurmi, wanda shi ya fara wannan aiki yau kusan shekara 40 yana yi, Allah ya gafarta masa. Kuma wannan sunnar da ya assasa aka ci gaba da ita, Allah ya sa ladan yana zuwa kabarinsa. Lokaci ya ja, jawabinmu kullum ga 'yan uwa baya canzawa. Mu ci gaba da riƙe Allah, mu ci gaba da tsayawa a kan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kare martabarsa da riƙo da umarninsa da soyayya ga shehunanmu da waliyan Allah.
Da bayan Allah da suka gabata, mu ci gaba da istighfari, saboda istighfari yana ajiye azabar Allah. Allah yana cewa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Wannan istighfari da muke yi mu ɗan ɗariƙar Tijjaniya kullum a cikin wazifa da cikin lazuminmu yana taimakawa wajen ijewa ƙasar nan wani bala'i. Dukkanin tashin hankalin da muke ciki, da ba a istighfari da tashin hankalin ya fi wannan yawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wannan jiha ta Katsina wacce ta daɗe tana fuskantar matsaloli na ta'addanci, albarkacin bayan Allah da suka taru a nan, albarkacin niyyarsu ta zuwa saboda ƙaunar bayan Allah da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, albarkacin sauƙin da addu'o'in da aka yi da karatun diwani da aka yi, Allah ya yaye wa wannan jiha abin da yake damunta.
Amin.
Allah ya yaye wa arewacin Najeriya gaba ɗaya abin da yake damun mu.
Amin.
Allah ya yaye wa Najeriya abin da yake damun mu.
Amin.
Talakawanmu da ke cikin wahala, Allah ya kawo musu sauƙi.
Amin.
Allah ba mu lafiya da zama lafiya.
Amin.
Allah ya haɗa kawukanmu.
Amin.
Abin da zai kawo rabuwa ko fitina tsakaninmu, Allah ya mana maganinsa. Yadda bata suka aiki suka gina addini, Allah ba mu ikon ginawa a kan abin da suka yi.
Amin.
Kuma Allah ba 'yan baya ikon ɗorawa.
Amin.
Wannan shi ne abin da zan faɗa a taƙaice. A yi ƙoƙari a ci gaba da zama lafiya, a nemi ilimi, da ilimin Ƙur'ani, da ilimin addini, da ilimin zamani, da ilimin sana'a. Kowa ya samu abin da zai yi, ya riƙe kansa, ya riƙe kansa, ya taimaka wa wani. Idan ba abinci a cikin ka, zikirin ma ba za ka iya ba. Allah ya bawa, Allah mana maganin yunwa, ya maganin talauci, ya maganin rashin aiki, ya maganin jahilci. Allah Ubangiji ya kawo mana dukkan alkhairinsa.
Amin.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
To, jawabi kenan da aka saurara daga bakin mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu a wannan taron Maulidi na tunawa da Sheikh Ibrahim Inyas.
Maulanmu Sheikh Ibrahim Inyas da kanshi ne zai taso.
Allahu Akbar. Inyas. Ai ta zikiri.
Da farko
kawai.
Mun ji jawabai na shugabanni. Yanzu kuma kamar yadda Bahaushe ke cewa, ƙarshen tika tika tik. Amma ba ni na faɗa ba, Annabi ne ya faɗa.
Da Allah ɗan riƙe
Yadda Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya tsaya ya yi jawabi a nan, da yadda mai martaba Sheikh Sanusi Khalifa ya yi bayani a nan, yanzu kuma Sheikh Ibrahim Inyas zai taso ya yi jawabi. Abin da ya sa faɗa haka, Annabi ya ce alwaladu
Sabab da lafi.
Abi.
A kama zikiri kawai.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Illallah, la ilaha illallah. La illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Rasulullah.
Yanzu ga Sheikh Dakta Aminu Sokoto zai mana fassara da yaren da muka fi ji.
Akbar.
Yaranmu na yanzu, shi kuma shehi zai mana jawabi da yaranmu na ranar gobe kiyama. Yarukan duka muna ce, amma yanzu wanda muka yi ji shine wanda Sheikh Dr. Aminu zai jawabi. Wannan Sheikh Ibrahim ya
Yes. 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 Abu Yazid. Abu Yazid.
Sai ce bismillahir rahmanir rahim. Tsira da amincin Allah ya tabbata ga shugaban halitta baki ɗaya, Maulana Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan tsira ya shammale alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Mai girma gwamnan jihar Katsina, mai martaba Saidi Sanusi, Khalifa, sarki a duniya, sarki a lahira.
Allahu Akbar.
Manya-manyan 'yan majalisar koli na tarayyar Najeriya. Mai girma shugaban Majma'u Ahbabul Sheikh ta Najeriya, Saidi Tijjani Sani Awwalu. Manya-manyan shehanai masu girma. Manya-manyan baƙin Allah da suke wannan wuri. Shehu ya ce tsiran Allah da amincin Allah su tabbata a gare mu baki ɗaya. Shehu ya ce da umarnin babban halifan Shehu, Sheikh Muhammad Mahi, ya taso zai yi wannan
Radiyallahu ta'ala anhu.
Sannan shi ya laƙanta masa abin da zai zo ya gaya mana. Sannan kuma Fadilatu Sheikh Mahi shi ne ya ɗaura masu nauyin jagorancin halattowa wannan maulidi na Shehu a Katsina. Farko dai halifa na gaishe ku baki ɗaya. Bayan kun karɓi gaisuwar Shehu, kuma yana da ‘yan nasihohi guda huɗu da ake so ya gaya mana mu haddace.
Ai gaskiya ka ɗauki.
To ai sai ka gyara mu.
To ka gyara.
Nasiha ta ɗaya, Halifa yana kiran jama'an musulmi su dunkule wuri guda, babu bambanci tsakaninsu. Domin maƙiya musulunci ai ƙarfi gare su. Sannan maƙiya musulunci idan kuka duba masu kuɗi ne. Sannan maƙiya musulunci ba taron jahilai ba ne. Sannan maƙiya musulunci suna riƙe da ragama dukkan harkokin hanyoyin sadarwa yau a duniya.
Ka yi haƙuri, malam.
Wanda aka waye gari yake da maƙiyi mai wannan siffa, ya kamata wannan ya zama mai hankali, ya san abin da yake yi. Ya kamata wannan mutumin ya zama mai gaskiya cikin lamari. Ya kamata masu irin wannan maƙiyi Su dunkule wuri guda, kada su rarraba. Wannan shekara ita ce shekara ta 87 da alaƙar Shehana Ibrahim Kaulahi da jama'an Najeriya. Waɗannan shekaru 87 duk sun tafi a cikin Allah da manzon Allah. Waɗannan shekaru 87 duk sun tafi a cikin ‘yan uwantaka irin ta musulunci. Waɗannan shekaru duka sun tafi suna goyon bayan juna na ƙarfafa soyayyar musulunci. Halifan Shehu Ibrahim Al-Kaulahi Sayyidi Mahi, yadda Allah ta tabbata a gare shi, yana cewa ku dunkule, ku dunkule wuri guda. Wannan ita ce nasiha ta farko, amma nasiha ta biyu, Halifa ya ce idan Shehi Ƙurashi in ya zo ya gaya mana mu yi riƙo gam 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 da ɗariƙar Shehu Ahmad Tijani. Shehu Ibrahim Al-Kaulahi yana faɗin cikin wasiyoyinsa.
Hannunka baki ɗaya yana za ka ji ai in ka sa hannun ba sai ka danne mu ba.
Taska ce ga masu rai, sannan ɗariƙar taska ce ga waɗanda suka koma ko lahira. Riko da wannan ɗariƙa ƙaruwa ne a duniya, in ji Shehu, sannan aminci ne a lahira. Amma nasiha ta uku, ku ne ‘ya'yan mutumin nan da aka fi sanin shi da sahibul faidati, Shehu Ibrahim al-Kaulahi. Idan ba ku sani ba da, to yanzu ku sani, in ji Shehu, ku ‘ya'yan Shehu Ibrahim ne na Kaulaha. Ko ba komai kun ribanci sani na Allah da tsoron Allah, kun gaji haka daga wurin Shehu Ibrahim. Yana da kyau mu fito mu wakilci Shehu Ibrahim cikin tafiyan faidan nan. Babu kaman ma a ce maka mu waye gari kowa na ganin shi ne ɗan uwansa. Mai ƙarfi ya riƙe hannun mara ƙarfi kada ya faɗi. Wanda ita masani ne ya riƙe hannun wanda bai sani ya karantar da shi. Mai abin hannunsa ya nemi fakirai ya riƙo hannunsu ya sinsinna masu ya babba su abin da ke hannunsa, na hannunsa ba zai ƙare ba. Da wannan ne za ku gina ‘yan uwantaka, kuma da wannan ne za ku wakilci maulanmu Shehul Islami wa Sa'adatul Anami. Amma kafin nasiha ta huɗu, Shehu Alkhalifatul Mutlaq ya ce idan na zo in gaya muku a madadinsa. Yana gabatar da nasa ta'aziyya zuwa ga remu baki ɗaya na babban rashin da muka yi Na wannan malami na duniya da lahira. Wannan dai da kuka sani wanda bai sassautawa bai sasantawa wurin kare ɗariƙar Shehu. Shi ne babanmu, shehinmu, Fadilatul Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Ƙur'ani mai tafiya. In kun lura, ya naɗe rayuwarsa gaba ɗaya cikin karantar da Ƙur'ani. Ya naɗe rayuwar gaba ɗaya cikin ɗaiɗaita da baza ɗariƙar Tijjaniya. Ya naɗe rayuwar gaba ɗaya shi lauya ne na ɗariƙar Shehu Ahmad Tijjani.
Radiyallahu ta'ala.
Shehu ya ce ba mu samu lokaci ba da za mu bayyana a gaban 'ya'yansa mu gabatar da namu ta'aziyya. Tare da cewa mutanen Madinatu Kaula sun kasa daurewa, suka yanki jiki, suka ɗebo jiki, suka kawo har Bauchi suka gabatar da nasu ta'aziyya. Amma Fadilatu Sheikh Mahi ya ce musu, idan kuka zo ku isar da ta'aziyya ta ga 'yan uwa da kuma mutanen Najeriya bisa wannan babban rashin da muka yi. Alƙur'anin Allah yana cewa daga cikin muminai akwai waɗansu mazaje da suka gaskata abin da ke tsakaninsu da Allah na alkawari. Daga cikinsu akwai wanda ya cika nasa aiki ya kammala ya wuce. Daga cikinsu akwai waɗanda ke bakin daga har yanzu suna nan suna yi.
Wani gwamna ne?
Wa'annan bayan Allah ko alama, in ji Allah, ba su da alaman canzawa, sun riga sun zaɓe mu kuma ba za su canza ba.
Na sa wani suka ɗauko. Na sa wani suka ɗauko.
Shehu ya ce muna fata daga gare ku duka ku taimaki juna cikin dukkan al'amuran da kuke yi. Kada ku yi tsere wurin rigimar neman duniya. Kada ku yi jayayya, kada ku yi jayayya cikin lamarin da ya shafi neman duniya.
A kai. Yes.
Domin Ƙur'ani na cewa kada ku yi jayayya, kada ku yi jayayya da juna, saboda in kuka yi jayayya za ku rarraba, in kuka rarraba ƙarfin kuma zai raunana. Abin da Shehu ya ce, abin da muke ƙauna muke fata daga wurinku. Shehu ya ce ku haɗa kai ku yi bango da ba zai yiwu a rusa ku ba. Ku dafe wa Sayyidi Sani Awwalu wanda shi ne shugaban majma'u. Ku dafe wa halifanmu Yaya Ibrahim ɗan Lisanin Faidatu, ku tsaya a bayansu. Domin in kuka lura, ai saƙonku iri ɗaya ne da nasa.
Waya aka yi?
Sannan manufarku guda ɗaya ce, dukanku biyu. Babu laifi idan kuka haɗa kai tare da Majma'ul Ahbabi. Domin rabe-raben kai da nuna bambance-bambance yana Bayuwa zuwa ga ɗaiɗaicewanku sai ku rasa ƙarfinku. Muna fata su da suke tsaye a nan da halifanmu Yaya Ibrahim da Sayyidi Malam Tijjani, Sheikh Tijjani Sani Awwalu da suke nan tare da mu, da kuma halifan Sheikh Dahiru Usman Bauchi Yaya Ibrahim, muna fata su haɗa kai su biyun nan tare da katanga ko tare da gada ta Majma'ul Ahbabi cikin duk motsin da suke yi. Ana musu fata Allah ya shiga cikin lamarinsu cikin wannan al'amari. Shehu ya ce halifa yana damuwa idan ya ji almajiran Shehu Tijjani ba su zauna lafiya ba, yakan samu damuwa. Muna gode wa Allah, ji Shehu Quraishi ya ce muna kallon wani maulidi da muke kallo yau wanda ya haɗa dukkan almajiran Shehu Tijjani wuri guda. Shehu ya ce na zo ranar da aka yi maulidin farko na Majma'ul Ahbabi. An yi wannan maulidi ne a ɗakin shugaba marigayi Abubakar Kurmi a Legas, a ɗaki. Sannan maulidin nan ya girma har ya kai ga aka yi maulidin a cikin tanti guda uku. A maulidi na biyu, Shehu na ba mu labarin abin da ya gani ne da idansa. A maulidin Majma'ul Ahbab na biyu ko da suka zo sai suka tarar an ɗauke maulidin an kai shi Ikoyi Hotel. Kuma a wannan lokaci Shehu ya aike su da shi Shehu Ƙurashi da shi Sheikh Barhama Job su wakilce shi. Haka dai maulidin Shehu ya rinka girma yana cirata daga jiha zuwa jiha. Wannan babban dalilin da ke nuna ba mu da mafita sai na haɗin kai. Wannan mu haɗa kai wuri guda mu dunkule mu zauna lafiya shi ne kwaɗayin halifa. Kuma mutum biyun nan ba nesa suke ba, ga su dab tare da mu a nan. Kuma Shehu ya ce dukansu biyu, mutum biyun nan, dukansu biyu ‘'ya'yayenmu ne, in ji Shehu. Muna ba su umarni cewa su fito su yi mana aiki, su yi wa Allah aiki, su manta da duk abin da ya wuce baya, su riƙi juna, su sa kai su yi ta tafiya, mu ko mai ta bin su a baya, hanyar mai kullewa ce. Wannan ita ce kwaɗayin Shehu Ibrahim Al-Kaulahi.
Radiyallahu ta'ala.
Wannan ita ce kwaɗayin babban halifansa Sayyidi Mahi. Wannan shi ne abin da ‘'ya'yayen Shehu duka suke kwaɗayin gani, dunkulewar mu wuri guda mai ta tafiya babu waiwaye. Shehu ya ce yana roƙon Allah ya yi mana fiye da abin da muka ce masa. Amma nasiha na huɗu kuma na ƙarshe, in ji Sayyidi. Shehu Mahi ya ce mana kowannenmu ya fuskanci kansa da kansa. Kowannenmu ya ƙulla ƙawance na musamman Da karatun Ƙur'ani. Kowannenmu ya riƙe wuridin nan nasa da ya alƙawari tsakaninsa da Allah da Shehu Tijjani da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan wurinta a riƙe shi, in ji Shehu, a cikin mutane ne ko a keɓance ne, kada ka ajiye wurinka. Shehu na buƙatar kowa daga cikinmu. Shehu na buƙatar kowa daga cikinmu ya yi fatan alheri ga Najeriya ta yadda za ta samu aminci daga Allah. Kuma Allah ya kuɓutar da ƙasar Najeriya daga dukkan damuwa a alfarman Allah. Shehu ya ce mu ƙudurta Allah ya kare mana gwamnatin tarayyar Najeriya. Allah ya kare masu hukunci, ai masu riƙe da ragaman daula a tarayyar Najeriya. Allah ya ƙaddarta mana natsuwa, ya ɗauke mana damuwa, ya ba mu ci gaba a ƙasarmu Najeriya. Shehu ya ce tare da wannan natsuwa naku a cikin rana kuka ba mu kunnuwa da zukata, Shehu ya ce ya gode muku. Shehu yana cewa tsira da amincin Allah su tabbata a gare mu baki ɗaya, da ba don muryar ku ta ɓata ba, da sai in ce muku la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yana zuwa, yana zuwa.
Da alam nashrah ɗaya da salatin fati ɗaya, Allah ya yi mana fiye da abin da muka ce masa ya yi.
Amin.
Alfarman babban halifanmu Sheikh Amahi da yake gida yanzu. Mu karanta Fatiha.
إلى ربك فارغب. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره. والسلام على المرسلين.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A yanzu a Sheikh Dr. Dikko Umaru Radda, ƙani ga Sayyida Hawa Radda, zai gabatar da jawabi. Amma kafin ya taso, muna miƙa godiyar mu ga Allah.
Ai na can ne, ku ɗan yi gaba. Ku ɗan yi gaba.
Akan yadda mataki
Ai gaba za ka
Zan yi gaba.
Akan yadda ya ba da
Ina daga su za su baya.
Wanda ya sa mai girma mataimakin gwamna ya zama shugaba na kwamitin Maulidin Shehu Ibrahim a Katsina.
Sun yi ƙasa, za mu yi ƙasa mu. Ka gane? In ba su yi ƙasa ba, mu yi ƙasa. Saboda ai yanzu nan ka ga
Gwamna ne ke tare da shi.
Sakatare na wannan hidima.
Sai
Tun daga na tsaro
Sai na sauka kasa.
Wai tsaya, ya za in yi ƙasa ni?
Da dukkan wanda ya
Sai na gaba na sun yi ƙasa, zan yi ƙasa mana. In bai ƙasa ba, zan yi ƙasa.
Mai kowa, mai komai, ya biya dukkanin bukatunsa na alheri.
Ba dole mu ce kuma. Turare ne zama da shi.
Muna roƙon Allah mai kowa, mai komai, ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Saboda haka za mu kira Zakiru a Sheikh
Wannan yana
Eh? Ya kace? Mene ne kace?
Domin ya zo ya gabatar da jawabi. Amma zai gabatar da
Ya haƙuri, mun step down.
Malam, kuma aiki da aikin da muka so yi kenan. Yawwa. Malam, ka tsaya nan yayi haka. Ka tsaya nan kai ma nan. Wai ina za ka? Me haka wai? Me haka wai? To ina bayan mu.
Ni ba ce ma ne mu matsa ba, ba ta ne ka sauka ba.
To ina zani? In yi bayan ina?
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد ونبيك ورسولك النبي الأمي.
Wai, me haka wai?
لا إله إلا الله.
Ni zan matsa ko na gabana?
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Siya so abin nan da kake ba daidai ba ne ba. Kai ke sa yaran nan na yin wannan abu.
Gwamnan jihar Katsina, masu girma
Wannan abin da kake ba daidai ba ne ba. Ba daidai ba ne abin da kake yi.
Mai girma Khalifa na Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu anhu,
Allah fa aka ce. In ba ce ba ne dan Allah ba dan wa.
Muhammadu Mahi, wanda ɗan uwansa Sheikh Muhammadu Quraish ya wakilce shi a wannan taro, shugaba kuma khalifa na
Wata baya waye nan gurin?
Tijjaniya na Najeriya, mai martaba Sarkin
Ka juya gaba
Wallahi sai su wannan abin da kake ba daidai ba ne.
Muhammadu Sanusi na biyu, mai girma Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Bauchi, masu girma, mai girma babban limamin masallacin Katsina Sheikh Malam Mustapha, shugaba na wannan taro na ƙasa baki ɗaya wanda muka asasa wannan taro muka zo wannan wuri, shugabanninmu da shehunanmu na Katsina wanda su ne suka jagoranci wannan taro a mataki na jiha, da sauran manya-manyan baƙi da shehunanmu da suka zo daga ko'ina a duniya da kowace jiha a Najeriya, da sauran almajirai, alarammomi, shehunai, almajirai, sauran jama'a na Najeriya baki ɗaya na wannan Tijjaniya na Najeriya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, yau ba mu da kalmar da za mu faɗa sai mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mana wannan ɗimbin albarka a jihar Katsina. Wannan albarka ce Allah ya kawo mana. Makarantar Alƙur'ani, shehunnai, malamai, alarammomi sun zo ƙasanmu sun mana addu'a, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Wanda suka asasa wannan taro, muna godiya, Allah ya saka muku da mafifita alheri. Shugabanni, Allah ya saka muku da alheri. Mu a jihar Katsina babu abin da za mu ce sai mu ce mun gode ma Allah. Allah yana ansa addu'o'in bayin shi, Allah yana ansa addu'o'in malamanmu. Yau maganar tsaro a jihar Katsina, Allah na kawo mana sauƙi, kullum sauƙi muke samu a jihar Katsina. Muna roƙon ku al'umma, ko muna godiya ga wannan addu'a da aka yi mamu. Allah ya dawo mamu da wannan zaman lafiya da muka fara samu a jihar Katsina. Allah ya dawo mamu da zaman lafiya a arewacin Najeriya.
Allah ya dawwatar mu da zaman lafiya a Najeriya baki ɗaya. Shugabanni da muke shugabanci, muna roƙon ku addu'a. Allah ya ƙara mana imani da tausayin talakawa a zukatanmu. Domin sai da imani, sai da tausayi ake iya yin adalci ga al'umma. Kuma ina tabbatar ma al'umma, mutanenmu musulmai na wannan ƙasa tamu, cewa babu abin da zai taimaki musulunci sai mu haɗa kanmu, mu zama uwa ɗaya uba ɗaya, muna taimakon junanmu, muna son junanmu, muna ƙaunar junanmu. Allah ya ƙara mana son junanmu, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske ga shugabanni da suka zo daga ko'ina a duniya. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya maishe su gidajensu lafiya cikin aminci. Duk wanda suka zo bakinmu, muna godiya, Allah ya maida ku gida lafiya. Allah ya taimake mu, Allah ya ɗaga darajar musulunci, Allah ya ɗaga darajar shugabanni na musulunci, shehunanmu Allah ya ɗaga darajar su, ya haɗa kawunan su, malumanmu Allah ya ɗaga darajar su, Allah ya haɗa kawunan su, mu magoya baya Allah ya ɗaga darajar mu, Allah ya haɗa kawunan mu. Muna ba kowa fata alheri. A madadina da gwamnatin jihar Katsina, mun gode ma Allah, muna muku fata alheri, muna fata Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. La